Kamo sashen Hausa na BBC a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ɗan takara mai ra'ayin kawo sauyi a Iran Masoud Pezeshkian ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. Shugabannin sojin mulkin Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar Nijar za su gudanar da taron su na farko tun bayan da suka karɓe mulki a ƙasashensu. A Najeriya, yayin da mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya ƙaddamar da gina rukunin gidaje a ƙauyen Tudun Biri sakamakon yadda wani harin rundunar sojin ƙasar ya janyo mutuwar fararen hula da dama. Al'ummar garin sun ce har yanzu da sauran rina a kaba.
An yi alkawalin cewa za a samu mutum 50 wanda za su je su karo karatu wanda suka gama sakandare. Kuma hukumar soja ta yi alkawalin za ta ɗauki wasu daga cikin matasan abun shiru. Muna roƙon don Allah su daure su cika mana wannan alkawali da suka mana.
Ƙungiyar ƙasashen ECOWAS ta ce samar da kuɗaɗen bai ɗaya domin haɓaka tattalin arzikinsu da samar da abubuwan more rayuwa ne abubuwan da ta sa a gaba yanzu.
Ana neman ne a samu haɗin kai ta fannin kasuwanci yadda zai kasance zuwa gaba za a samu kuɗi ɗaya na ECOWAS. Kuma alhamdulillahi an samu kyakkyawan fahimta da kyakkyawan jituwa.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da filinmu na gane mana hanya, inda za ku ji tattaunawa da wani tsohon minista a Najeriya. Dama da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna, ni ne Imam Saleh. Dan takara mai ra'ayin kawo sauyi a Iran Masoud Pezeshkian ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. Ya bawa mai bi masa baya Sa'id Jalili na jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya tazarar sama da ƙuri'a miliyan 3 a zagaye na biyu na zaɓen da aka gudanar jiya Juma'a.
He polled some 16 million of the total 30 million votes.
Wakilin BBC ya ce ya samu ƙuri'a miliyan 16 cikin miliyan 30 ɗin da aka kaɗa a zaɓen da mutane da dama suka ƙauracewa. Magoya bayan Mr. Pezeshkian sun yi ta murna a birnin Tehran da sauran sassan ƙasar tun da mukumukun safiya. Masu aiko da rahotanni sun ce jama'a da dama a ƙasar sun yi imanin cewa nasarar da masu neman sauyi suka samu ba abu ne da jagoran juyin juya halin musuluncin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei zai so ba. Shugaba Biden na Amurka ya sake yin yunkurin ɗora alhakin rashin kataɓus ɗinsa a muhawara da Donald Trump kan rashin lafiya, yayin da ake samun ƙarin 'yan jam'iyyarsa ta Democrat da ke nuna alamun karaya. A wata hira ta farko tun bayan abin da ya faru, Mr. Biden ya ce sa'ad da aka yi muhawarar yana fama da matsanancin zazzaɓi, gashi ya yi yawace-yawace, don haka jikinsa ya yi la'asar. Tun da farko ya shaidawa magoya bayansa a jihar Wisconsin cewa zai ci gaba da takara babu gudu ba ja da baya, kuma zai doke Donald Trump a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a watan Nuwamba. To sai dai ɗaya daga cikin 'yan jam'iyyar da cikinsu ya ɗori ruwa da majalisar wakilai Mike Kelly ya buƙaci shugaban ya koma gefe don gudun janyo musu shankayi. Masu aiko da rahotanni dai sun ce wani ɗan majalisar dattawa na jam'iyyar ta Democrats Mark Warner na ta ƙoƙarin kiran wani taron abokan aikinsa sanatoci na jam'iyyar domin tattauna makomar Mr. Biden. Shugabannin sojin mulkin Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar za su gudanar da taron su na farko tun bayan da suka karɓe mulki a ƙasashensu. Ana sa ran za su gana a Yamai, babban birnin Jamhuriyar Nijar, domin ƙaddamar da sabuwar ƙungiya a hukumance. Taron na gamayyar ƙasashen Sahel, kamar yadda muka fahimci za su raɗa wa kansu suna, na zuwa ne a jajibiran taron ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ko sai da yawo.
The three countries left ECOWAS in January after the bloc imposed
Wakilin BBC ya ce ƙasashen uku sun fice daga sai da yawo din ne a watan Janairu domin adawa da takunkumin da aka kakaba musu. Gwamnatocin sojin ƙasar dai sun yake hudda da Faransa, tsohuwar uwar gijiyarsu, inda yanzu suke ɗasawa da Rasha da Turkiyya da kuma ƙasar Iran. Da kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'ai a Ukraine sun ce wani hari da jiragen saman Rasha suka kai ya katse hanyoyin samar da ruwan sha a yankin Sumy da ke arewa maso gabashin ƙasar. Harin da aka kai da safiyar Asabar ɗin nan ya kakkaɓo wayoyin lantarkin da ke hankaɗa ruwan ga jama'a. An daɗe ana samun katsewar lantarki a yawancin Ukraine sakamakon hare-haren da Rasha ke kaiwa kan kayayyakin more rayuwa. Babban birnin Kiev da wasu yankuna da suka hada da Odessa da Donetsk na daga cikin wuraren da za a ɗauki lokaci kafin gyara matsalar.
Hukumomi a Turkiyya sun ce an tsare wani da ake zargi bayan da aka bankaɗo bayanan fasfo da kuma katin shaida na 'yan gudun hijirar Siriya sama da miliyan 3 a yanar gizo, a daidai lokacin da ake ƙara nuna kyama ga 'yan ƙasar. An saki bayanan wani yaro ɗan shekara 14 a Telegram, inda aka yi ta kiran ƙaddamar da har-hare kan 'yan Siriyan. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Turkiyya ta ce za ta gurfanar da waɗanda suka yi amfani da yara wajen tayar da ƙayar baya a gaban kuliya. A ranar Juma'a da ta gabata ne dai hukumomi a ƙasar suka kama sama da mutum 1,000 da ake zargi da hannu a tada tarzoma, biyo bayan zargin wani ɗan Siriya da cin zarafin wani yaro. Masu zanga-zanga sun riƙa kai hari kan 'yan ƙasar da dukiyoyinsu a larduna da dama na Turkiyyar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, ɗan takara mai ra'ayin kawo sauyi a Iran Masoud Pezeshkian ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. Ya bawa mai bi masa baya Sa'id Jalili na jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya tazarar sama da ƙuri'a miliyan 3 a zagaye na biyu na zaɓen da aka. Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Tun dai gabanin ma'aikatar harkokin cikin gida ta Iran ta sanar da sakamakon zaɓen ƙasar, magoya bayan Mr. Masoud Pezeshkian suka fantsama a unguwannin birnin Tehran da wasu daga cikin biranen ƙasar tun da sanyin safiya don bayyana murnar su. Mr. Pezeshkian ya samu ƙuri'u miliyan 16 daga cikin ƙuri'u miliyan 30 da aka kada a ranar Juma'a a wani zaɓe da ake hasashen kashi 50 cikin 100 ko sama da haka kaɗan na 'yan ƙasar ne suka fito zaɓe. An dai ta yaɗa jita-jitar cewa miliyoyin gani masu tsatsauran ra'ayin musulunci da kuma hasashen rashin samun sauyi muddin jagoran juyin juya hali na musulunci na Iran na da ikon faɗa a ji kan wasu daga cikin manufofin ƙasar da daga cikin dalilai da ake ganin wasu daga cikin 'yan ƙasar ƙauracewa zaɓen. Wasu rahotanni na cewar mutane da dama sun hakikance cewar nasarar da ɗan takarar jam'iyyar ta Reformist ya samu ba shi ne abin da jagoran juyin juya halin musulunci na ƙasar Ayatollah Ali Khamenei ya so ba.
Ta gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan ko muka je Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ce tana ɗaukar matakai na ganin an tsugunar da dukkanin al'ummomin da bala'ai suka afka musu. Mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ne wannan alwashi yayin da yake ƙaddamar da shirin fara gina rukunin gidaje a ƙauyen Tudun Biri na jihar Kaduna, inda suka fuskanci bala'in harin da wani jirgin sama marar matuƙi na rundunar sojin Najeriya ya halaka wasu da ke taron Maulidi a watan Disamban shekarar da ta gabata. Daga Kaduna ga Yusuf Tijjani da wannan rahoto.
Irin yadda aka yi ta kaɗe-kaɗe da raye-raye kenan yayin ƙaddamar da fara ginin rukunin gidaje a ƙauyen Tudun Biri. Gwamnatin Najeriya dai ta ce za ta gina gidaje ne ƙarƙashin shirin sake tsugunar da al'ummomin da bala'i ya afka musu, shirin da ake yi wa lakabi da Fulako, inda ake sa ran samar da gidaje da makarantu da asibiti da kuma wuraren koyar da sana'o'i. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima, wanda shine ke jagorantar shirin, kuma yayin da yake kaddamar da fara gine-ginen gidaje a ƙauyen Tudun Biri na jihar Kaduna, ya bayyana cewa.
Hausawa suka ce rana ba ta karya. A nan muka zo muka yi muku alkawari akan cewa za a gina muku garinku, a kawo asibiti, a kawo makarantu don a tallafa yanayin rayuwar. Gashi nan insha Allahu za a fara ayyukan nan kuma za a kammala su. Kuma ba za mu tsaya a nan ba, za mu koyar matanmu sana'o'i. Abun alfahari ne a nan garin Tudun Biri lokacin da wannan matsalan ta faru, loudspeaker da ake amfani da shi na Maulid Nabi daga cocin ne aka yi contributing. Kuma a procession din akwai musulmai, akwai kristoci. Ya kamata a yi kwaikwayo a nan garin Tudun Biri, mutane suna zaman lafiya da lumana da kwanciyar hankali.
Al'ummomi da dama ne dai za su ci gajiyar shirin a Najeriya, inda ko a jihar Kaduna ma akwai wasu al'umma da gwamnatin jihar ta ce za su ci gajiyar shirin sakamakon tilasta musu barin gidajensu da 'yan bindiga suka yi. Kuma a cewar gwamna Uba Sani na jihar Kaduna, ana ɗaukar matakai domin ganin an kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga da suka addabi al'umma.
State government is working closely with federal security forces.
Ya ce gwamnatin jiha tana aiki kafaɗa da kafaɗa da sauran hukumomin tsaro na gwamnatin tarayya domin ganin an kakkaɓe dukkan 'yan bindiga daga sansanoninsu tare da dawo da zaman lafiya a yankunanmu da ke fama da ƙalubalen tsaro. Mutane da dama ne dai suka rasu lokacin da suke Islam bayan bakin ciki da suka shiga, a yanzu suna cikin farin ciki ne, kamar yadda Sheikh Rabiu Abdullahi, shugaban Fityanul Islam a jihar Kaduna, ke cewa.
Kasan ita wani zuban in Allah zai saukar da wani alheri sai ya saukar da bala'i. Mun san yau ko gwalagwalai aka kawo mu wannan gari, wanda suka rasa rayukansu ba zai dawo ba. Amma babban nasara da babban farin ciki da alkawarin da gwamnatin jiha ta yi ta cika, dukkan alkawarin da gwamnatin tarayya ta yi ta cika, illa iyakan guda biyu ne muke roƙonta shi ma a cika, wanda ya wannan abin nan ya zamanto an zakuɗo shi an hukunta su, sannan kuma diyya muke fatan gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari ta fitar musu da diyyar.
To ko yaya wasu al'ummomin garin na Tudun Biri suka ji da ayyukan da gwamnatin tarayyar take musu?
Alƙawalin da gwamnati ta yi mana ta cika wasu da yawa daga ciki. To amma akwai wasu abubuwan an yi alƙawalin cewa za a samu mutum 50 wanda za su je su ƙaro karatu wanda suka gama sakandare. Kuma hukumar soja ta yi alƙawalin za ta ɗauki wasu daga cikin matasanmu. Abun shiru. Muna roƙon su don Allah su daure su cika mana wannan alƙawali da suka yi mana.
Baya ga ƙaddamar da ayyukan gine-gine a garin na Tudun Biri, an kuma gudanar da sallar Juma'a a wani sabon masallaci da wani bawan Allah ya gina wa al'ummar garin, tare da yin addu'o'i ga waɗanda suka rasa ransu a ibtila'in da ya afkawa garin a ranar 3 ga watan Disamban shekarar da ta gabata. Yusuf Tijjani, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
To ita ko ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO ta ce samar da kuɗaɗen bai ɗaya domin haɓaka tattalin arzikinsu da samar da abubuwan more rayuwa ne abubuwan da ta sa a gaba yanzu. Kungiyar ta bayyana hakan ne a ƙarshen wani taron kwana 3 na ministocin harkokin wajenta da ya gudana a Abuja, babban birnin Najeriya. Honorable Yusuf Maitama Tuggar shine ministan harkokin wajen Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Buhari Muhammad Fage.
Ba wai kawai ministoci ne na harkokin ƙasan waje ba, akwai ministocin tsaro, akwai ministocin kuɗi na finance, domin ita ECOWAS tana da wato ma'aikatu da dama a ƙarƙashinta. Tun da dama abin da yasa aka kafa ta, ana neman ne a samu haɗin kai ta fannin kasuwanci, ta ma yadda zai kasance zuwa gaba za a samu kuɗi ya kasance ɗaya na ECOWAS. Domin kuma bayan wannan tattaunawa akwai taro da za a yi ranar Lahadi na shugabannin ƙasan ECOWAS baki ɗaya.
Ya zuwa yanzu kamar me kuka cimma a wannan kwana 3 da aka yi ana tattaunawa?
Na farko tukuna an tantance ƙasashen da za su yi takara a matakai da dama a duniya. Akwai dan ita ECOWAS takan so ƙasashen su haɗa kansu su fitar da 'yan takararsu, a san wace ƙasa ce za ta ba da ɗan takara a gurbi a Majalisar Ɗinkin Duniya ko a gurbi African Union da sauransu. Saboda haka an yi wannan muhawara kuma alhamdulillahi an samu kyakkyawan fahimta da kyakkyawan jituwa, kusan babu wani hamayya a cikin 'yan takarkarun da za a tsayar.
Da yake kayi magana akan tsaro, ban sani ba ko kun taɓo batun dawo da mambobinku da kamar suke neman ficewa daga wannan ƙungiya?
Mun sha nanatawa cewa ƙofa fa koyaushe a buɗe take na su ci gaba da halartar a taro irin wannan, saboda sun yi ikirarin cewa ne za su fita, kuma ba koransu aka yi ba, ba a kuma fasa tuntuɓar su ba da neman su a ci gaba da harka da su. Amma ya kamata a fahimta ne cewa ita fa ECOWAS ba wai kawai maganan su wannan ƙasashe aka sa a gaba ba in an haɗu. Kar ka manta cewa wannan ƙasashe da ake magana su uku ne, ita kuma ECOWAS ƙungiya ce mai ƙasashe da dama 15. Saboda haka in aka haɗu akwai abubuwa da dama da ake tattaunawa. Tabbas za a yi wannan magana na zancen yadda za a tabbatar da cewa sun dawo, amma al'amuran suna da yawa.
Akwai maganan abinci, akwai maganan cinikayya kamar yadda na gaya maka, akwai maganan custom da ake so su haɗa kai, akwai maganan kiyaye lafiyan al'umma da makamantansu.
Da yake kayi maganar ayyuka manya, na san a baya akwai tituna da aka fitar da taswirarsu da ake so su haɗe wasu manyan ƙasashe na ECOWAS. Ban sani ba har yanzu akwai wannan ƙudurin ko kuma a'a wasu sababbi kuka fito za ku yi? Bunƙasa kasuwanci kenan tsakanin ƙasashen nan in an tabbatar da.
Kwarai da gaske, yana ma kan hakan.
Ministan harkokin wajen Najeriya kenan, Yusuf Maitama Tuggar. To a Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa ɗan takara mai ra'ayin kawo sauyi a Iran, Masoud Pezeshkian, ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. To yanzu kuma sai a gyara zama don jin filinmu na Gane Mini Hanya. A lokuta da dama akan samu yanayin da sunayen wasu 'yan siyasa a Najeriya ke shiga kusan ko'ina sakamakon irin rawar da suke takawa a matakin tarayya da jihohinsu. Amma watakila daga bisani sai a daina jin ɗuriyarsu. Barista Muktar Shehu Shagari, tsohon ministan ruwa a zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo, kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Sokoto, na daga cikin irin waɗannan 'yan siyasa. To sai dai a yayin wata ziyara da ya kai ofishinmu na Abuja, Usman Minjibir ya tattauna da shi kan batutuwa da dama da suka shafi Najeriya, sai dai ciki har da batutuwan da ya sa a gaba. To sai dai ya fara ne da yin tsokaci kan shekaru 25 na mulkin demokuraɗiyya a Najeriya.
To babban abin da dai zan ce shine alhamdulillahi, demokradiyya ta miƙe ta tsaya da kafafunta har an kai shekara 20 da wani abu, wanda yake muna sa ran insha Allahu duk da matsalolin da ake ta samu da za mu ci gaba demokradiyya, saboda demokradiyya ita ce hanya mafi kyau, mafi tsafta wanda ya kamata a yi wa mutane a shugabanci. Abin da dai kawai zan ce shine a lokacin da muka fara, in ka dubi mutanen da suka fito suka kafa waɗannan jam'iyyu, da jam'iyyar PDP da jam'iyyar ANPP da sauransu, mutane ne waɗanda yake nagartattun mutane, waɗanda yake su kishin ƙasa ne da kishin talakawa shine a gabansu.
Na yanzu kamar ba haka suke ba?
To eh, to abin nan gaskiya mutanen da suke na yanzu ba za a faɗi Adamu Ciroma ba ka dubi wani a yanzu ka ce ga wanda ke kamar shi, ba za a faɗi Tiwa Ɗanjuma ba ka ce a'a ga wani wanda ya fi shi, ba za a ɗauki mutane kamar irin su Muhammadu Rimi, Allah ya ji kansu, misali kamar su Solomon La da dai sauran manya-manyan mutane waɗanda yake renin su Sardauna ne. Saboda haka irin nasu tunane, su tunanin su ba tunanin a tara dukiya ba ne.
To kamar su waɗannan dattawa da kai magana ba su reni wasu ba ne haka?
Eh, sun reni wasu, don ni ina ɗaya daga cikinsu. Saboda lokacin da Obasanjo ya naɗa ni na zama minista, waɗanda suka fara nuna min yadda ake aiki shine Janar Tiwa Ɗanjuma da Adamu Ciroma musamman. Su suka rinka zaɓe akan hanya cewa ga kaza ga kaza, kuma da na bi shawarwarinsu da sauransu, alhamdulillah an samu nasara. To siyasa daga baya ta zo ta koma ba a dubin girmanka ko mutuncinka ko inda ka fito da sauransu, sai dai in kana da kuɗi kurum ka je ka ba mutane a zaɓe ka, ka zo ka abin nan. Saboda haka sai su tashi daga abin da muke kira integrity zuwa ga abin da ya koma me za ka iya badawa.
To kenan kamar a tsawon shekarun nan ba a samu ci gaba ba kenan?
A'a, ai ba a cewa ba a samu ci gaba ba.
Waɗanne ne ci gaba misali?
Domin ci gaban da za ka gani an samu shine za ka ga cewa a gashi nan an yi tituna, ana ba mutane ruwan sha, ana wane ne, ana wane ne, amma dai duk da haka akwai abubuwa waɗanda suke son rai ya shigo a cikin siyasa. Kowa kan ta kanshi yake yi, misali ba wai batun magana talakan Najeriya ake yi ba. Duk wani ɗan siyasa da ka gani yanzu abin da ke gaban shi na farko shine shi menene zai samu.
Wato dai na fuskanci.
Kuma shi yasa mutane suka fidda kuɗi, maƙudan kuɗi, domin su tabbatar da cewa an zaɓe su. Sai abin ya koma yanzu kamar kasuwanci.
Wato ba a kai ga ci gaban da ake buƙata ba.
To ni ina ganin har yanzu muna da saura.
Tun 1999 da aka yanke wa PDP cibiya kake cikin wannan jam'iyya. Sai a baya bayan nan kuma ka koma wata jam'iyyar.
Haka ne.
Ya aka yi aka haihu a ragaya?
To, kamar dai da zan gaya maka, duk wani wanda yake jam'iyyar PDP a jihar Sokoto a halin yanzu dai yana bayana dan ya iske ni, domin duk abin da za a kafa jam'iyya ta PDP a Sokoto, ina zaman legal adviser ne na kai shi Sokoto, kuma muka yi muka kafa kamin waɗanda suke nan suke cin gajiyar ta su shigo. Abubuwa da dama sun faru waɗanda suka sa na kai ga cewa ai ko a shari'a idan aka mare ka yanzu, ka sake ka koma aka mare ka, ka sake ka koma aka sake marin ka, to baka ma san addinin ka ba. Saboda haka na fahimci cewa waɗanda suke cikin jam'iyyar PDP din a halin yanzu, waɗanda ke cin gajiyar ta, ba su da buƙata da ni. Misali, ba su damu da ƙwarewa ta ba, ba su damu da irin yadda na ɓata lokacina da dukiyata da lokacina da sauransu wajen gina jam'iyyar PDP da ɗaukar ta da taimakon jama'a kashi-kashi. Na fahimci cewa a'a, wannan abin ba shi ne a gaban mutane ba. Abin da ke gaban mutane shine kawai su abin da yake biyan tasu buƙata galari irin nasu. Sannan ina ganin kuma suna ganin kamar cewa ina nan wannan jam'iyya din na tare musu wani abu. Saboda haka na ga cewa to tunda abubuwa sun zama haka, duk sanda aka tashi wani abu inda aka ce mu tare Shagari, sai an kawo wani abu wanda za a fito da shi yadda za a tabbatar da cewa ba mu tare Shagari din ba ne. Na ce to saboda tun da yake haka ne, ina ganin ga waɗanda suke da buƙata ni suna nema na kowane lokaci, na ki shiga, because ai ka sani lokacin da nake mataimakin gwamna, gwamna na ya bar jam'iyyar PDP ya koma APC, nace ba zan bi shi ba, saboda ni cikakken dan jam'iyyar PDP ne kuma mai ɗaya gare ta, wanda yake na san ta hanyar wannan jam'iyyar ne Ubangiji Allah ya ɗaukaka ni har Najeriya aka sani. To ba daidai ba ne mata mutunci. To amma wannan suka shigo daga baya, sai na ga take-taken su da irin yadda suke tafiyar da abubuwa ɗin su ba irin mu ake buƙata ba. Sai na ga cewa to gara tun daga gwamna na wanda muka yi gwamna tare da shi, kullum suna nema na cewa in shigo jam'iyyar APC, amma na ki shiga. To lokaci yayi, tun da dai na sha mari nan, an kuma an mare nan, an mare ni nan, waɗanda suke tare da ni sun ga cewa kai, lokaci fa yayi, saboda siyasan nan fa ba fa aiki ne wanda Ubangiji Allah ya aza sai mun yi ba. To ya kamata mu ɗaga da kai mu koma wata sabon jam'iyya, mu ga kuma abin da Allah zai. Saboda haka ni inda duk na ga siyasa ba son ake jama'a su ci gaba ba, ba kuma ana yin ta ne domin taimakawa talakawa ba, to in na zauna a cikin ta ni ma na koma kamar irin waɗannan mutane.
To yanzu ya za kwatanta mulki a jam'iyyar PDP da ta APC a Sokoto, tunda kayi a baya yanzu kuma kana nan, ya za kwatanta riƙon ludayin na jam'iyyun biyu a jihar Sokoto?
Eh to ai abin da yake shine, idan ka duba waɗanda suke jam'iyyar APC suna mulki Sokoto, wanda yana tare da su dama dukkanin su can ANPDP ne. Misali, tare muke duk muna cikin jam'iyyar PDP, wani yanayi ya zo suka canza suka koma jam'iyyar APC. To a mu mun zauna muna nan cikin jam'iyyar PDP, mun zama kamar 'yan hamayya. Daga baya Aminu Waziri Tambuwal yana gwamna a ƙarshen jam'iyyar APC ya bari ya dawo jam'iyyar PDP. So saboda haka duk mutane ɗaya ne.
Abin a damalmale yake wa.
Yau ka gane ko, misali yan PDP ne suka bar PDP suka koma APC. Daga cikin APC kuma misali akwai gwamna, shi kuma ya bar APC ya sake dawowa PDP misali. To yanzu mu kuma mun bar PDP din mun koma muna cikin jam'iyyar APC. Saboda haka dukkanin abu ɗaya ne, iyakaci dai abin da yake bambanci shine menene gurinka, talakawa ne gurinka ko kuma abin nan.
Wannan ya kawo maganar
To ni abin da yasa nake shawar siyasa da Magatakarda Wamakko, saboda shi kowane lokaci zancen talakawa ke yi. A idan ka ce menene bambanci, bambanci shine wannan wanda suke cikin jam'iyyar APC yanzu da muke cikin ta, babban abin da ke gaban wanda yake shugabancin jam'iyyar APC a Sokoto shine Magatakarda Wamakko da kuma shi gwamna, shine menene za a yi don a taimaka wa talakawa. A wancan gefe din kuma menene za mu yi domin mu da yaran mu ci gaba.
Wato na fuskance ka ba abu ne ma na jam'iyya ba, mutane ne suke ta ja ya faɗo ja ya ɗauka.
Exactly, an koma nan, an koma nan.
Kamar ba aƙida kenan?
A'a, ai ita siyasar Najeriya a halin yanzu, ba na iya cewa wasu ba su da aƙida, kowa da irin tashi aƙida. Amma ni dai tawa aƙida ta siyasa ita ce ya za a yi jama'a su ci gaba, ya za a yi ƙasa ta ci gaba, ya za a yi a samu cikakken ilimi. Saboda matsala shine duk inda ya zama na ana tauye mutane akan batun sha'anin ilimi, to akwai matsala.
To, wata matsalar da take kunnowa arewa ita ce ta yadda gwamnoni suke zarge-zargen da ake wa gwamnoni suna ƙoƙarin rage wa sarakuna iko. A baya-bayan nan abin na neman fitowa a jihar Sokoto, inda kamar gwamna na jam'iyyar APC ke ƙoƙarin rage masa iko na naɗa wasu masu riƙe da sarautar gargajiya. Me za ka ce dangane da abin da ke faruwa a Sokoto?
To, na farko dai mutane ana hasashe, Wasu suke hasashe saboda akwai wata ƙungiya ko Malik take ko wane ne executive secretary nata, shi ya fara fitowa da magana cewa wai ana so a cire sarkin musulmi. To wannan magana ba ta da tushe.
Amma Hausawa sun ce wai ba rami me ya kawo
Ai ka yi tambaya sai ko ka bari a baka ansa. Wannan magana ni a wuri na ba ta da tushe, domin ni ina kusa da gwamnan jihar Sokoto ƙwarai da gaske. Misali, ƙwarai da gaske. Ban taba jin inda ya taba furta wata magana wacce ba ta da kyau ba game da sarkin musulmi ko sarautar Sokoto. Ban taba jin inda ya magana na cewa a'a, muna da wata niyya ta kuntatawa sarkin musulmi ko abin da ko za a cire shi ba. Ban ji wannan a bakin shi ba, kuma ban ji wannan a bakin wani shugaba na jam'iyyar APC ba a Sokoto ko kuma wanda yake cikin ko kuma wanda yake gwamnati. Amma batun cewa wai canza doka, ai canza doka ai ba yanzu aka fara ba. Ba yanzu aka fara ba. Wannan abubuwa na kawo dokoki da a canza su tun lokacin da 'yan mulkin mallaka suka shigo suka anshi, misali suka anshi ƙasashen mu suka riƙe, suka rinka rage wa sarakuna martabarsu da girman su. Misali tun wannan yake kowane abin nan idan mutum ya zo ya ce zan canza, zan yi kaza kaza, ai babban abin da yake da shi shine sarakunan mu na arewa suna da girma da muhimmanci gare mu. Kuma ni abin da nake cewa shine bai kamata ma a sawo sarakuna dumu-dumu cikin sha'anin siyasa ba.
So kamar yanzu gyaran dokar da ake ana son a cire musu hannunsu a siyasan ne?
Ai wannan dokar ni ban ganta ba, kuma ban karanta ta ba, kuma ni ba zan yi sharhi ko wata magana ba akan abin da ban gani ba kuma ban sani ba. Misali, don saboda ni lauya ne, abin da na gani na duba na tabbatar da ga yadda shi nake iya magana akai. Ni ma kamar yadda kai kake ji cewa an kai doka, haka ni ma nake jin an kai doka.
Kila sai idan abin ya tabbata.
Yauwa, sai abin ya tabbata. Kuma batun zancen shi da sarkin musulmi, wannan magana ba ta da tushe. Saboda haka ba daidai ba ne abin da baya da tushe a ɗauke shi ana ta watsawa. Ba mu da wani sarki a arewa wanda ke da martaba irin sarkin musulmi.
To me yasa kake ganin har yanzu gwamnatoci ba su iya magance matsalar tsaro ba a jihar Sokoto?
Eh to ai na farko duk abin da za ka yi adalci. Gwamnoni ba su da soja, ba su da DSS misali, ba su da ɗan sanda, ba su da civil defense, ba su iya naɗa wata ƙungiya da za ta iya ɗaukar makami ta je ta faɗa. Wannan aiki na farkon shi shine aiki ne na gwamnatin tarayya, saboda gwamnatin tarayya ita ce tafi kowa hakki na tabbatar da cewa an samu tsaro a cikin wannan ƙasa tamu. Suna da soja, suna da kowa. Gwamnoni abin da kawai suke shine taimakawa da kila su sayi motoci su ba da ko su sayi abin da sauransu. Saboda ka in ka ce gwamna shi shi kadai me yasa bai ya kawo tsaro a cikin jihar shi, to kaga baka yi adalci ba. Adalci kan shine a haɗa ƙarfi da gwamnatin tarayya din da su gwamnoni da sarakunan gargajiya da jama'a na ƙasa baki ɗaya domin a yi yaƙi da wannan rashin tsaro da muke da shi.
Ka yi takarar gwamnan jihar Sokoto karo da ɗan dama haka. Yanzu ga shekara nan da shekara 3 za a buga wani fagen na siyasa. Me aka sa a gaba?
Ni ba abin da na sa a gaba sai duk abin da Allah ya kawo mini wannan zan taimaki jama'a, zan taimaki. Abin da nake gabana shine ba wai ga mukamin da nake so ba. Ni abin da yake gabana shine duk abin da Allah ya san in ya bani zan taimaki jama'a, to shi nake buƙata. Ba ni da batun zancen wani zan yi takarar gwamna ko takarar wa ko takarar wane ne. Musamman ni a Sokoto ina da gwamna wanda yake nawa ne, wanda yake in yana son ya sake takara zan ba shi cikakken goyon baya don ya sake takara, saboda ayyukan da yake a Sokoto sun gamsar da ni.
Inda ba nakan ba ne ba za ka yi takarar?
Ai wannan batun zancen takara ya danganta daga jama'a. Jama'a su suke cewa to wani ko ya dace mu jawo shi mu shugabanci. Amma a halin yanzu in dai ka fita ka je kayan kwangilolin ka saboda ka tara yan biliyan 3 biliyan 4, sai mutum ya zo ya ce zan zama sanata ko zan zama abin nan. Ko na iya ko bai iyawa, mutane ba su damu ba. Saboda haka ni siyasa ta siyasa ce ta jama'a. In jama'a suka ce ga abin da suke so in yi, misali na duba na ga cewa ya dace in yi, to zan yi. Amma duk abin da na san ba zai kawo ci gaba ba, ba zai taimaki jama'a ba, to wannan abu ni ba na cikin shi.
Ranka daɗe, me ake yi yanzu?
Eh, ni a halin yanzu abin da nake yi, jama'a sukan zo su nemi shawarwari a wurina, ko akwai wani abu na consultancy da sauransu, su nake yi. Sannan nikan haɗa tare da mutane mu nemi 'yan ayyuka da za mu na kwangila da sauransu. In aka samu mutum ya samu ya da iyalin shi. In kuma aka gayyace ni wajen wasu mutum da sauransu wanda za a ba da shawarwari ya za a yi domin a samu ci gaba a ƙasarmu da kuma ya za a yi domin mu tabbatar da cewa wannan demokradiyya ta ɗore, to waɗannan abubuwa muna cikin su.
Barista Muktar Shehu Shagari kenan, tsohon ministan ruwa a Najeriya kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Sokoto, a tattaunawa da Usman Minjibir a filinmu na Gane Mini Hanya.
To nan kuma muna miƙa saƙon taya murna ga wazirin Katsina Sanata Ibrahim Ida wanda za a ɗaura auren 'ya'yansa yau Asabar a masallacin Umar bin Khattab a birnin Kano, da fatan Allah ya ba da zuri'a ɗayi ba. Ƙarshen shirin kenan wanda Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa, sai Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Imam Sale ke cewa mu haɗu a hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.